Wa rasuli. Duk wanda ya ɗauki makami ga musulmi, Abdullahi dan Abbas ya ce wallahi shina yaƙi, ya zama mai yaƙi da Allah da manzon Allah. Kai baka jin kunya a matsayinka kana sallah kana azumi a ce kana yaƙi da manzon Allah? Baka jin kana ganin zaka tsira, kana bawan Allah, ka san ba kowa ba, a ce kana yaƙi da Allah? Wallahi ko da gwamnatin ƙasar kuka yaƙi, ka tabbatar cewa ba za ka ci nasara ba in da gaske, balantana Allah mahaliccin kowa da komi, wanda shi ba sai ya zama runda ba. Yanzu nan abu ɗan kaɗan zai iza maka, yanzu ka rikici. To Allah ya ce yau ba abin da a sakamakon masu yaƙi da Allah, suna yaƙi da manzon Allah, wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yawo a cikin ƙasa da ɓanna da kashe-kashe da ɓaci dukiyoyin mutane. To ba abin da sakamakon su. Wannan kada mu hange ba wai in sakamako kawai za mu ɗauka yan zo kotu a yi musu ba. A'a, kamar ma Allah yana nuna a wannan ayan babu shakka sai wannan ta cin musu ko a kotu ko kuma a ga 'yan uwansu talakawa. Yace ba abin da sakamakon su illa an yuqattilu, a kakkashe su, ko dai gwamnati ta kama ta kashe ka, ko kuma ka ci gaba da yi ka haɗu da Allah ya ba nasara, ya ba 'yan uwanka nasara, talakawan su kashe ka. Aw yusallibu, ko a tsire su tsirewa irin wannan da kaga ana ma me ake shi ma kihi ko abubuwan da ake tsirewa. Allah ya ce ba abin da a sakamakon su illa a tsire su, ko dai hukuma ta kama ka da tsire ka, ko kuma su talaka ne su tsire ka. Aw tuqatta aydiyahum wa arjulahum min khilafin aw yunfu min al-ard. Yace ko kuma a kore su daga cikin ƙasa. Duk sadda ƴan uwanka a garin ku suka gane i kai informa na misali, wallahi ba ka iya rayuwa a cikin su, domin ɗayan waɗannan ko su kashe ka ko kuma su kore ka ka bar gari. Sannan kuma Allah alƙawarin ba zai ƙyale ka ka tsira ba, tunda manzon Allah ya ambata cewa Allah ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan a gare su kaskanci na a duniya. A ce ka waye gari an gano da kai informa na a cikin al'umma, ka kaskanta kanka, ka kaskanta iyalinka in kana da ƴaƴa, sai sun ƙare rayuwarsu a wannan ƙarni ba su ji daɗin al'ummar suke cikin ta ba. Da haka Allah ya ce zalika lahum khizyun kuma fi dunya, a nan duniya. A wannan aya ma sai ce wa lahum fil akhirati azabun, kuma a lahira su da azaba.